Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ka kyautata musu, haka aka ce. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Duka naka ne.
To ba matsala.
Duk yanzu suna ƙarƙashin ka.
Ba matsala.
Allah ya mata albarka.
Amin ya rabbi.
Kaga yanzu maganar tafiya gida wanka, yin wani laulayi da yake damunta za ta fita ita, na kau da wannan magana. Ita Humaira mun yi magana da ita. Mahaifiyarta kaga mun yi magana da ita. Kuma wallahi Sila da na san kan wannan magana ne wai uwarta za ta ɗauke ta ta tafi da ita Legas kan tana laulayin ciki. Ka ɗauko ni wallahi ba zan zo ba.
Inna ai dama gaskiya dalili da isa na je na same ki, kin ga kin kawo ranar da kika kawo Hafsa washe gari babarta ta zo. Sun yi waya ta faɗa babarta akan tana da juna biyu. Babar ta hawo jirgi ta taho. To sai babar ta roki alfarmar ta zo ta tarar da ita a kwance jiki babu daɗi. Sai ta ce min to ya za a yi ta ɗauke ta ta tafi da ita Lagos ta je ta ci gaba da kula da ita a can. Sai na ga in na bari ta tafi za ki tunanin ko ta sanar da babarta an kawo wata ne to ta ɗauke ta ta tafi. Shi yasa kawai na ce to bari kawai in ta yi haƙuri in je in same ki miki albishir ɗin cikin nata. In ya so daga baya albishir ɗin juna biyun nata. In ya so daga baya in ma tafiyan ne sai su tafi. Kuma kika zo kuka yi magana ma kika ce ta bari.
Kai wallahi Sila barka ji. Kai watan wannan ɗan ƙaramin abun shine ba za ka iya zama a gidanka ka yanke hukunci ba da matarka kar a ɗaukar min matata a bari zan kula da ita. Ba dole ba sai an tafi da ita. Kai magana da uwarta. Shikenan fa kuma sai ka ɗauko ni wannan ƴar magana sai na zo na yi. Sila kenan shikenan ba za ka girma ba. Kai har yanzu ɗan ƙanƙanin yaro ne kenan ban yaye ka ba. Kai Sila har yanzu kenan goya ka nake a baya muna tafi ban yaye ka ba. To tun shikenan tunda ka ƙi ka yaye kanka kuma ka ƙi baka yadda na yaye ka ba. To mi ta tafiya haka ban yaye ka ba. Komai dan mitsitsin abu sai ka rinka kinkimo ni kana wahalar ni ina zuwa ina magana da ba tawa ba ma sai ka shiga ta ni. Allah tunda ka kin yaye ka mu ci gaba da tafiya haka. Sila har yau ban yaye ka ba. Ba ranar yaye.
Inna ne maganar yayewa.
To haka ne mana. Sule dan Allah dan Annabi Sule ka tsaya da kafafunka. Dan girman Allah. Ko da kin daina ma gaya maka ai na manta ma ban yaye ka ba. Mu ci gaba da to wallahi mu ci gaba da tafiya haka Sule.
Yayewa kuma na nawa idan?
Allah.
Da zai gobe za ki tafi kenan.
A yanzu zaka je ka kai ni tasha. Ni zan zauna yanzu.
Tasha kuma ni da na ɗauka za ki ɗan kwana gobe sai in miƙa kin kai ki.
A Sule yanzu ka yanzu da kwana da sharafona ma da kwana a gidanka balle yanzu iyali kuma a'a. Ba dare ne i ba yanzu ƙarfe na yanzu aka yi azahar. Mu lallaba mu je kan tafi. In Allah da jin da biyar ta nima ina cikin gidana insha Allah.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Yanzu ke daga ina kike? Daga ina kike?
Na ce ma ina so in ci alkubus. Ka ce min kai ba za ka gaji da nemo min abin da zan ci. Shi ne na kira Zee sai ta ce in zo gida ta yi min.
Shine kawai kika ɗebi mayafi kika tafi gidan Zi. Saboda ke gashi baki da mafaɗi, zaman kanki kike yi, ba za ki tambayi kowa ba.
Kamar na aikata wani laifi.
Kin aikata mana fita mace ta Mace ta fita daga gidan mijinta ba tare ta sanar da shi ba laifi ne a musulunci.
Gidan Zi fa.
Laifi ne babba. Ki daina ɗaukar sa a matsayin wani abu normal abu ne. There is nothing like normal ki fice daga gida ba ki sanar da mijinki ba. It's very wrong. Text me mana ko ki min waya in wani abu ya je same ki fa a waje. Har ki fita ki je ki dawo mala'iku tsine miki suke yi. How will I be happy in mala'iku suna tsine miki?
Amma ai za ka yafe min ko?
Na yafe, amma don't ever do that again. Ki kira ni ki sanar da ni. In nace no ki zauna, in nace ki tafi ki tafi.
Ya haƙuri. To yana ka zauna ka fasa fita?
Da ina nace miki zan je? Ina gida ai yanzu na dawo daga kasuwa, ina zan je?
Ba ka fita ba da yamma, ina da saƙo.
Sabo?
Eh.
To, ki ba wa kanki sabo.
Ba fa wani saƙo ba ne ba fa. Ka siyo min da yamma. Gobe ma in za ka fita gobe sai na ƙara sake ba da saƙo.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Masoyiya, me yake ne kike leke a gidan mutane haka?
Ina zuwa, ina zuwa.
Me kina zuwa? Me ya faru kike leƙa gidan mutane da wannan safiyar? Eh? Me ya faru?
Ya zo ka ji.
Jimmy.
Ka taho ka ji.
Ba zan leƙa gidan mutane ba, me zan ji?
Baka ji wani ƙanshi ba? Da kaɗan matso.
Ƙanshin me?
Ka san me nake tunani? Ina jin wannan gidan na kusa da mu wani haɗaɗɗen jollof rice suke, wallahi ban taɓa jin ƙanshi irinsa ba. Ka ji ƙanshin kuwa? Wai dan Allah baka ji ba?
Yanzu kawai sai ki leƙa gidan mutane kina jin ƙanshin abincin su. Yanzu wannan daidai ne dan Allah?
Yanzu dai ka san me za ka min yaya? Dan Allah. Dan Allah, dan Annabi yaya. Ka taimaka min ka shiga gidan ka ce matan ta san mai abinci.
Amin?
Eh.
A san miki me?
A san min abinci.
Abinci.
Na yi don girman Allah wallahi ni ko spoon biyu ne ma ba wani da yawa ba.
Masoya, da hankalinki kuwa?
Eh.
Gidan mutane zan zaga yanzu in ce su baki abinci?
Ya ko cokali biyu.
Ai wallahi duk mai tanki sai da kira.
Ya na shiga uku dan Allah, wai kai komai na ce sai ka ce min a wai me ne maka komai ka ce a dan Allah. To me a cikin nan ka wannan me idan ka ce a baka abinci? Me na girman kan to dan Allah ala.
Girman kai ne kawai in zaga gidan mutane in ce musu ne.
Wallahi ban ci ba na shiga uku dan Allah ya dan ya Rasulullah.
Kawai in zaga in ce musu, "Ah, malam, da Allah ku taimaka min, matata ce take da ciki, mai ta yi tashi, tana da buƙatar ta ji ƙanshin abincin ku ta leka cikin gidan."
Ni dai komai ya zaga kina da dan Allah ka je dan girman Allah. Ya dan Allah ka ce komai dan Allah ka ce.
Idan abinci kike so ki faɗa min, zan tafi duk restaurant da zan je in siya miki, amma ki ce na zagaya gidan mutane na je na roƙi abinci, da Allah ki manta da wannan magana, ba zan yi ba.
Wai yaya dan Allah, wai ina ce ma ina son abu sai ka ta wani kama kama dan Allah dan Annabi.
Gaskiya ni babu inda zan.
To girman kan na me minti nawa ne an san ma abincin nan ka dawo dan Allah.
To me dalili zan je in roƙi su?
To shi nake son ci. Dan Allah dan Allah. Wallahi sai ka samu mun fa ni ba abin da zan ci in ba wannan abincin ba yau.
Gaskiya ba zan iya ba, ba zan ji ba.
Dan Allah ka taimaka min yaya, makocinka fa a musulunci fa dan uwanka ne, me dan ka ce a san ma abinci.
Eh, makoci yana da girma a musulunci, amma ni ba zan je in roƙi makoci abinci bayan ga abinci a gidana ba.
Yaya dan girman Allah ni wallahi shi zan ci ba abin da zan ci ba wallahi sai dai kan ci abinci. Kuma na mutu kai ka janyo dan Allah. Kuma yunwa nake ji shi nake son ci.
Allah.
Ya Rasulullahi ba fara ba ce ka taimaka min dan girman Allah. Wallahi na shiga uku ni shi nake son ci wai ba ka jin ƙanshin ne.
Yanzu ba zan iya zuwa in
To ka ne ni shi nake so dan Allah ka ne ka ji kalan ƙanshin sa mana.
Allah.
Ya dan Allah.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai, ya kike?
Yawa sannu. Lafiya?
Makocin ku ne na nan baya, ta bayan ku ɗin nan? Wanda kuka haɗa katanga da shi? To gidana ne nan baya. Da Allah na zo neman mai gidan ne, idan yana nan da Allah a ce ina masa sallama da Allah.
Mai gidan nan kuma mahaifinmu kenan?
Eh, mahaifinku. Da Allah a ce ina masa sallama, ina waje.
Ta mahaifinmu Allah ya mishi rasuwa.
To.
Sai dai amma ban sani ko ainihin mai gidan waɗanda suka tashi shi kake nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya ji kansa da rahama. To mahaifiyarku fa tana nan?
Ikon Allah, lafiya?
A lafiya kalau wallahi. Nace miki makocinku ne na nan baya. Na zo ne akwai wata 'yar alfarma da nake son na ɗan roƙa a wajen ita mahaifiyar taku da Allah. Idan tana nan ki ce ina sallama da ita da Allah, kin ji?
Gaskiya ita ma bata nan don ta je kasuwa siyayya.
To.
To amma dai koma menene ka faɗa min, ai ba damuwa.
To.
Zan sanar da ita.
Matata ce yau da safe na zo zan fita, sai na ganta tana leƙen gidanku, na yi mata faɗa ma na ce take leƙen gidan mutane. Sai ta ce min wallahi wani ƙanshi take ta ji tun ɗazu ya ɗaga mata hankali, tana son ta ci abincin, abin da dai ma yake faruwa tana ɗauke da juna biyu ne. To na rasa abin da yake min daɗi, ni dai na ce mata ba zan zo ba. Sai ta ce min waye in bata ci abincin nan ba gaskiya cikinta zai iya zubewa. To wannan abin ya ɗagan hankali, na ga to gaskiya gwara in zo in roƙi alfarma inda yadda za a yi a taimaka min. To shi yasa na zo. To kin ga tunda ban samu mahaifiyarku ba, ban san ya zan yi ba, sai dai ko in za ki roƙi alfarma ki kira ta a waya ki sanar da ita abin da ake faruwa.
Ta wannan ba abin damuwa ba ne ba. Haka yana iya faruwa akan kowace irin mace inda tana da juna biyu.
Za a yi haka?
Kawo abu sai in zubo mata sai ya kai mata, dama yanzu na sauke abinci.
To kuma wallahi flax ɗin abin da ya faru cewa ne zan zo roƙon abinci, ai ba cewa ne zan zo a bani abinci ba, shi yasa ban taho da komai ba, amma tunda Allah ya sa na samu yiwuwar hakan, zan koma gida sai in je in ɗauko kwano ko?
Ba damuwa, bari kawai in zuba mata in ya so sai a dawo mana da flax.
To shi kenan. To na gode. Hai, Allah mai iko.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
To gashi.
Ok, to na gode. Allah ya saka, a yi haƙuri fa.
A ba komai.
Mun zo mun sa ku ɗawainiya haka ko.
Ba damuwa.
Ai da Allah ya yi haƙuri. Kuma idan mahaifiyarki ta zo ki ce ina godiya da kyau da kyau.
To ba damuwa.
Eh, in ma na dawo da flax ɗin zan zo, in ta dawo Allah ya kaddara ta dawo zan zo in mata.
Wallahi ba damuwa, wai baka gane ni ba?
Ban gane ki ba wallahi.
Yanzu fa.
To kamar fuskan nan dai kamar na san shi gaskiya, amma na manta a inda na san wannan fuskar wallahi.
Wai da gaske kake baka gane ni ba?
A'a, na gane fuskar na sani, amma na manta inda na gane na san.
Shine dai kawai ka ce baka gane ni ba shikenan kawai.
Gaskiya ne.
Ka tuna lokacin da matarka ta taɓa korata a gaban motarka a bikin Uncle Musa?
Au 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 au, gaskiya ne. Allah mai iko. Ki yi haƙuri ba. Allah mai iko.
Eh, ni ce matanka ta zo ta yi min korar kare.
Gaskiya. Ki yi haƙuri, rigima ne na mata, kin san mata ku lamarin ku sai ku.
To shi kenan ba komai, ya ma riga ya wuce. To ai ƙanin mamana ne Uncle Musa.
Ha, kina nufin Musa dai abokina, Musa Lawal, ƙanin babanku ne?
Ƙanin mamana ne sosai.
Allah mai iko. Amma dai ba dai 'yar gidan Yaya Hajara ba ce ke?
Yi mana.
Allah!
Ni ce babba a 'ya'yanta.
To ni ashe ma gidanmu na zo zan roƙi alfarmar abinci nake ta wani 'yan ƙananan murya.
Wallahi dai kam.
A'a.
Yi mana.
Allah!
Ni ce babba a 'ya'yanta.
Ha! To ni ashe ma gidanmu na zo zan roƙi alfarmar abinci nake ta wani 'yan ƙananan murya. Ai to da ita ta fito ma sai in ji kunya an ga ita ce har ta ƙaura. To amma dai ba a nan anguwan kuke ba gaskiya.
To ai ba mu yi sati ɗaya ma da dawowa layin nan ba kwata-kwata.
Ka san mun tashi daga can unguwar mun da muke.
Awa, na faɗa saboda ai mun jajje gidanta a can gangare in ba zan manta ba.
Mun dawo nan unguwar yanzu.
To Allah mai iko, to shikenan ai tunda haka ne, ina ganin idan na tafi na je an jima ba ma zan dawo da flax ɗin yanzu ba. Sai can an jima na dawo daga aiki zan ɗauko in zagayo ko da da daddare ne in zo mu gaisa da ita ko?
Kana so ka ce sai ta dawo sannan za ka kawo mana flax ɗin mu?
Ai ba zan dawo da flax ɗin nan ba har sai na dawo godewa yaya Hajara.
To mun ban muku shi duka.
A zan dawo muku da flax ɗin ku. Kawai dai idan ta dawo ki ce mata ina gaishe ta da kyau da kyau, idan kika ce mata Suleiman.
Shikenan, a gaishe ta, Allah ya raba lafiya.
Amin ya rabbi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Me kuke ta ɓata rai?
Ba wani ɓata rai. Ke da ki ta cin abincinki. Ɓata rai akan me?
Wato tun da uwata ta haife ni ya ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba.
Allah.
Daɗin har tsakiyar ƙwaƙwalwata nake jiyo shi.
Allah. Yanzu ke tun da babu ki ta haife ki baki taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba.
Amma ka ga mu za mu dawo an jima ko?
Na ga wasu za mu dawo anjima. Mu ga anjima. Ni kawai shi kenan kawai kuma sai mu riga zagayawa gidan mutane muna zuwa yin maulan abinci? Da Allah kin ga ki kama kanki tun kafin na kama miki shi. Ki zauna ki ci wannan, daga wannan babu inda zan ƙara zuwa wani wai makota roƙon abinci. Wani irin abu ne?
Ko menene a ciki?
A to ai ke ce kuma an je an karɓo miki kuma yanzu kin dawo kina wani wai sai wai an jima. Da Allah bana son haka.
Ba ma nama a abinci. Kawai suka baka abinci dan baƙin hali ba me yanzu dan an samu nama guda ɗaya ko biyu.
A baki abinci kyautan yanzu kuma maganar nama kike yi? To ki gode Allah ma da suka baki abincin mana. Dole sai sun sana kowa ne yake dafa abinci da nama yanzu a Najeriya? Ki baki ga halin da mutane suke ciki ba, sun ma baki abincin kin samu. Wanda zai iya baka shinkafa haka yanzu ba yayi ƙoƙari ba? Baki da abin yi sai ki ci gaba da yi.
Gaskiya abincin nan da daɗi. Kai, ni ba na so ga kana ɓata rai.
To haɗari to shikenan. Menene?
Ko kai fa? Kai. Yaya. Yaya. Magana zan maka, daina ciccin magani.
To ina jin ki, ai menene?
Ruwa dan Allah za ka samu. Ruwan zartsi nake so.
Kamar ya ruwan zartsi, me ga ruwa nan? Me wani ruwan?
A'a, a rijiya mana, ga rijiya nan a masallaci.
Dan Allah yanzu ba yanzu nace miki wajen aiki zan tafi ba. Kin sa na je na karɓo miki abinci, yanzu kuma kin ɗauko maganar zartsi saboda Allah masoyiya.
Dan Allah ka je ka samo min, amma fa mai zartsi sosai in ka je ka ɗanɗana. In wannan ba zartsi dan Allah amma kwatancin wata rijiyar ka je. Ka ji ni kawai shi nake son sha, kuma abincin ba zai wuce ba.
Yanzu ba ga ruwa a nan ba?
Ba wannan nake son sha ba, test ɗin ruwan zartsi ba ka sanya yake ba, daɗi ne da shi. Ba ma kamar wanda yake da zartsin sosai fa. Manan ina haba.
Shikenan, ai na za a zuba miki ka miki.
Ka tafi da wannan jarkar. A juye ruwan ciki. A'a.
Ki ba ki da aiki sai wahal da mutum, kina sana kuma ke min irin wannan abu. Amma ki ci gaba, zan jinka miki ruwan zartsi.
Kana da matsala wallahi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Bismillahirrahmanirrahim. Ai, alhamdulillah. Yawwa. Menene kuma? Menene? Menene? Kai. Hello?
Yaya? An samu ruwa?
Eh, gashi na je na samo miki ruwa yanzu, na samo miki ruwan zartsin.
To ya baka da ba?
Menene kuma ya faru yanzu?
To ya ina da wani saƙon ne.
Menene kuma dan Allah? Menene? Menene?
Yalo nake so da mangwaro.
Yanzu a ina zan samu ɗata ko mangwaro? Ke me ke damun ki ne Humar saboda Allah eh? Kin sa ni je nemo ruwan zartsi, yanzu kin san wahalar da na sha kafin jan samu ruwan zartsi. Yanzu kuma kin fara min maganan wani wai to a ina zan samu miki?
Yaya dan Allah fa kaga baki na ba ta iskan da kafa ta mati na haɗu kuma ya ki komai ya ki shiga dan Allah ba fa laifi na ba ne ba.
A ina zan samar miki? Ina zan samu? Baki san komai da lokacinsa ba ne kam? Ko na bai da kakarsa, in kakarsa bai ba ina zaka samu shi?
Yaya za a iya samu ko irin su bakin asibiti su waye dan Allah dan annabi kaji.
Kin ga kin gani shikenan shikenan ta Allah ni shikenan zan je in duba in gani. In je in duba.
Mutum na san abu amma sai an wahala shi za a samu shi.
Aba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ni ran abu ne. Haba dan Allah. Allah ya kyauta. Ciki dai na gana min azaba.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.